Fa sabon rikici ya ƙara danno kai tsakanin 'yan majalisar dattawa ta Najeriya. Takaice muku da Sanata Natasha ta je gidan TV ta tona wa Akpabio asiri. Takaice muku ma dai abin da ta faɗa gidan TV nan ma ni ya min nauyi a baki. Na ce daman zai iya aikata haka wannan mutumin? Idan ba kuma ta ba, satin da ya gabata ne fa aka rigima da Sanata Natasha fa akan wajen zama a cikin majalisa. Amma a lokacin da take wannan masifa fa ta ce akwai dalilin da ya sa aka canja mata waje. Kuma idan aka yi ta bango tona asiri, to asirin fa ta tona ɗazu. Kuma abin da zai ƙara baku mamaki shine ana cewa a hukunta ta ba, ta ƙara maka Akpabio a kotu. Wani mutane suka ce fa in dai ga ƙaramar mace tana yi wa mutum babban irin manganu irin haka ba, to fa ko dai ya so yayi wancan abin da ita ne ko kuma ya so yayi wancan da ita. Natasha ta ce fa faɗanta da Akpabio ya samo asali ne fa wato shugaban majalisa fa tun 8 ga watan Disamba shekarar da ta gabata 2023. A inda ya gayyace ta zuwa gidansa ta yi tare da mijinta, sai riƙe hannunta. Riƙe hannunta ya kalle ta ya tambaye ta ke cewa fa, "Kina son gidan nan nawa kuwa?" Ta ce masa gidan ya min kyau. Ya ce mata to kin ga yanda shi sannan kin zama sanata yanzu fa ya kamata a ce ki ware lokaci mu samu lokaci isasshe tare da ke. In take ce mu da santa ta ce fa so yake ta bashi wancan abun, shi ita kuma ta ki bashi, sai yake jin haushin ta. Har take cewa fa case ɗinta fa irin na wannan ɗaliban ne fa da lecturers suke jin haushin su fa suke hukunta su saboda sun ki su basu wancan abun. Idan baka san me kalmar wancan abun baka tambayi yan comment section za su ga maka, ba za ka ji a bakina ba. Takaice dai shi ma Akpabio ya fito ya fice ƙarya take yi, shi bisu yaka da ita ba, shirin take so ta masa. Ko ita ma matar Akpabio ta ce fa mijinta mutum ne mai tarbiyya da ladabi da biyayya, ba zai wannan abun ba, ƙarya ta shi take masa, tana masa ƙazafi. Amma dai abin da ya bayyana ko a social media fa kamar fa tsakaninta da shi fa akwai alaka mai mutunci. Domin ga gani anan hoton su ne tare fa ta zauna a kusa da shi. To ba abin tambaya anan shine, shin kuna ganin cewa Sanata Natasha gaskiya take faɗa ko kuma dai kawai shirin take masa? Mu haɗe a comment section. Ana samu dace. Kai bana kunna muku ɗan daga cikin martani ko in ce bidiyon Sanata Natasha ku ji da kunnen ku.
So many people do not know what I'm about to say, but I'm going to speak my own truth. And the Senate President is allowed to counter that.
Zai iya ƙaryata in ya ga dama.
It all started on the 8th of December, 2023, which was a day before his birthday and my birthday.
Asalin ya samu asali ne 2023.
We are birthday mates.
Ana washe garin birthday ɗin shi.
We were all in Akwa Ibom because he had a big fanfare in the stadium.
Muna Akwa Ibom tare.
Myself, my husband, and a few of his close friends, we went to Akwa Ibom. And at first, we were at Ikot Ekpene. We were in his house in Ikot Ekpene. Then we all moved to his house in Uyo, which was about 8 p.m. And he held my hand and said he wanted to show me around his house.
Ya riƙe hannuna ya tafi da ni.
My husband was walking behind us. Just three of us. We're walking around from room to room. He showed me the beautiful interior. This was done by this, by that, this designer here, he bought this from us. Like, God, it's beautiful. And then I noticed that he hastened his pace while still holding my hand. And my husband was behind, still on his phone, but he was catching up whenever he could. And then he got to this particular sitting room and he said, "Do you like my house?" I said, "Of course, sir. Every room, beautiful, nice interior, quality taste." He said, "Now that you're a senator, I'm going to create a time for us to come spend quality moments here. You will enjoy it."
Kun ji ko?
At that point, I just
Ya ce mata ya riƙe hannunta suka shiga wajen ɗawan ɗaki, sai ke ce mata yanzu da kin zama sanata zan samu lokacin da za mu zo mu dinga shaƙatawa mu dinga more lokacin mu tare da ke.